Wata hatsaniya ta kaure a zauren Majalisar Dattijan Najeriya yayin da sanatoci ke muhawara kan zargin cushe a cikin kasafin kuɗin ƙasar nan, wanda shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa Abdul Ningi ya yi a wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC. Tun da farko, shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar, Sanata Olamilekan Adeola daga jihar Ogun, ya gabatar da ƙorafi kan tattaunawar da Sanata Ningi ya yi da sashen Hausa na BBC. Ya soki lamirin kalaman Sanata Ningi kan cewa ana amfani da kasafin kuɗi iri biyu a ƙasar nan. Sanata Adeola ya ce wannan tamkar cin zarafi ne da kuma ƙazafi ga majalisar. Ya bayyana cewa kalaman Sanata Ningi ba gaskiya ba ne, kasancewar tun asali babu kuɗin da aka ware a wasu ma'aikatu a cikin kasafin kuɗi da majalisar ta amince da shi. Sai dai Sanata Adamu Aliero daga jihar Kebbi ya buƙaci shugaban majalisar dattijai ya yi adalci wajen jin ta bakin Sanata Ningi kan kalaman nasa da ya yi. A lokacin da ya sa ilin muhawarar, Sanata Abdul Ningi ya bayyana cewa an yi wa kalaman nasa mummunar fassara. To sai dai jim kaɗan da waccan muhawara, Majalisar Dattijan Najeriya ta dakatar da Sanata Abdul Ningin na tsawon watanni 3 bayan zargin shi da furta kalaman da ake ganin sun zubar da ƙimar majalisar. A wani zama cike da hatsaniya, majalisar ta baiwa sanatocin damar yin bayani ɗaya bayan ɗaya, inda kusan dukkaninsu suka nuna rashin jin daɗi kan kalaman Sanata Ningi a wata tattaunawa da suka yi da BBC. Da farko dai an gabatar da buƙatar dakatar da sanatan na tsawon shekara ɗaya. Sai dai daga bisani Sanata Garba Mai Doki daga jihar Kebbi ya buƙaci a rage hukuncin zuwa dakatarwa na wata 3 tare da baiwa Ningi damar rubuta takardar neman afuwa. A ƙarshe majalisar ta cimma matsaya inda ta yanke wa Sanata Ningi dakatarwa ta tsawon watanni 3. Ammar Wakili Shanono, SNN Hausa, daga Kano a Najeriya.